Don haka mu ma mun ce ga wanda gan mushrikin da ya kuskura ya ce Allah ya gafarta ma Idris Abdulaziz, gan mushrikin da ya kuskura ya ce haka nan. Kuma kwacce Allah ya gafarta ma Idris Abdulaziz cikin mushrikai, mu ba mu yaye ba. Rashin yin addu'a ka gare shi shi ya alkhairi. In kana iyawa ka ce Allah ya kai shi wuta. Ni in Allah ya kawo mutuwa ta, duk mushrikin da ya ce Allah ya gafarta ma Lokowa, Allah ya ɗebe mai albarka, ɗebe mai albarka. In ka ce Allah ya gafarta min, ɓaci na na haka. Tunda Allah ya faɗi bai karɓa addu'ar mushriki, to ni nake da addu'ar mushriki. Malam Idris Abdulaziz, na saurari wani babban mushriki mahaukaci da Allah bai bashi hankali ba. Abin da yake cewa wai yana kira ga 'yan uwa ne 'yan bid'a. Ba 'yan bid'a ya kira sunansu ba, ya kira su da sunan jama'a ce. Ga wanda ya nema ma Idris Abdul Gaffar gafara, ga kowa ce Allah ji kanshi. Idris Abdul Aziz, ga wanda ya ce Allah ya ji kanshi. Kuskure ne ka ce Allah ya ji kanshi. Kun san dalili? Ya ce abin da ya sako ya mutu yana ɓacin shehi, wanda yake shehi ya ce duk wanda ya ɓace shi ya mutu bai tuba ba ya mutu kafiri. To kafiri za ka roƙa magabara? Don haka yana kira zuwa ga 'yan uwa ne 'yan bid'a, ga wanda ya ce Allah ya gafarta min Idris Abdulaziz, ga wanda ya roƙa mai gafara. To wanga ai wani babban alkhairi ne. Akwai shari ciki cewa ga mushriki ya roƙa ma Idris Abdulaziz gafara? Don mi? Wa ma du'a'ul kafirin illa fi dalalin. Karba addu'a mushriki akai. Don haka mu ma mun ce ga wanda gan mushrikin da ya kuskura ya ce Allah ya gafarta ma Idris Abdulaziz, gan mushrikin da ya kuskura ya ce haka nan. Kuma kwacce Allah ya gafarta ma Idris Abdulaziz cikin mushrikai, mu ba mu yaye ba. Rashin yin addu'a ka gare shi shi ya alkhairi. In kana iyawa ka ce Allah ya kai shi wuta. Ni in Allah ya kawo mutuwa ta, duk mushrikin da ya ce Allah ya gafarta ma Lokowa, Allah ya ɗebe mai albarka, ɗebe mai albarka. In ka ce Allah ya gafarta min, ɓaci na na haka. Tunda Allah ya faɗi bai karɓa addu'ar mushriki, to ni nake da addu'ar mushriki. To ko kuna musu ga shirkar su? Ku karanta tarihi na musulunci gaba ɗaya kaf. Tun sadda aka fara shirka lokacin mutanen Annabi Nuhu ko? Tun daga mutanen Annabi Nuhu da aka fara shirka har zuwa yau, kun samu mushirkancin da ya kai ga mushirkancin waɗannan mushrikan? Kun samu kafircin da ya kai ga kafircin su? Allah da ya saukar da qul huwallahu ahad, suratul ikhlas, me Allah ya fara faɗa? Lam yalid wa lam yulad. Allah bai haihu ba. Ita an matsalar da aka yi ta gwagwarmaya a kanta, don haka Allah ya fara da ita. Ku karanta tafsirin Diya'u Ta'wil. Saboda ita wagga ta biyu wa lam yulad, ba a samu wani nau'in mushrikai da kafirai waɗanda suka taɓa cewa an haifi Allah ba. Ko kun taɓa samu? Cikin nau'o'in kafiran da aka yi, Yahudu, Nasara da sauran mushrikan duniya baki ɗaya, tun da farkon mushrikai har zuwa yau, kun taɓa samun wanda ya ce Allah haihuwa shi aka yi? To amma su waɗanga ‘yan bid'a me suka ce? Lam yalid wa lam yulad. Kaji Shehu Barhama, shi an lam yalid wa lam yulad. Sannan suka yi waƙa, baba uban Allah Inyasi, baba uban Allah Inyasi. Kaga Allah na da uba a wurinsu. To ku haɗa mini wani mushriki da ya kai shirka su. Wace aya ta shirka za a azama wani mushriki wanda ba aza musu ba? Ko ba a aza musu ba, ya kamata su azama kansu. Da duk kaji ayi magana mushriki cikin Alkur'ani, to ka azama kanka ita, ya fi maka hutawa da ka tsaya kare kare. Saboda haka ba ku kuka ce gan mushriki ya roƙan ma Idris Abdul Aziz gafara ba, Mu muka ce ga mushrikin da ya roƙa mai gafara, don mun san ko ya roƙa aikin banza ne,